أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Kuma kar ku manta, wannan shirin yana zuwa muku ne daga tashar nan taku mai albarka, wato Alwilaya. A yau ma ɗan uwanku Abbas Ladan Magaji ne nake gabatar da shirin. Kuma a yau tare da ni, wanda bakon namu a filin shine Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shi wannan bahasi namu na hukunce-hukunce, ko mu ce fiƙihu, insha Allah kamun mu fara shi kai tsaye, za mu so shi malamin namu ya dan mana dan takaitaccen bayani, ko mu ce tarihin shi hukunce-hukunce a cikin shi shari'a na musulunci. Insha Allah abinda za mu buƙaci malamin ya mana kenan kafin kuma mu ci gaba da bayanin namu. Allah shiga bata malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya yi shimfiɗa a kan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar ɗan adam hakan nan ba sai da ya saukar da hukunce-hukunce. Waɗannan hukunce-hukuncen kuwa suna tare da mutum duk inda ya samu kansa. Babu wani yanayi ko wani hali da ɗan adam zai samu kansa face akwai hukuncin Allah a cikin wannan halin da ya samu kansa. To idan abin mu ɗan taɓo ɗan taƙaitaccen tarihi ne akan mas'alar da ta shafi hukunce-hukunce, shine za mu ga cewa bayan kafin mu kalli yanayi, wato idan muna so mu ga irin ƙima da girma da daraja ta shari'ar musulunci, kamar yadda wasu malamai suke cewa ita hukunce-hukuncen nan na shari'a luɗufi ne na Allah ta'ala. Wato idan muka kalli lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana, mutanen wannan lokaci ɗin ya suke rayuwa, za mu ga cewa idan muka kalli duniya a wannan lokacin, za mu ga akwai ƙarfafan ƙasashe guda biyu. Akwai ƙasar Rum wadda take a yammacin duniya kenan, sannan kuma akwai Farisa. A wannan lokaci su ne ƙasashen da suke ganin cewa sun fi kowa ƙarfi, wanda in suka taɓa ka sai dai Allah ya isa.
Wato kamar irin yadda wa'yansu ƙasashe
Barakallah, barakallah, kamar wato duniya in ka kalle ta kullum abu mai tarihi maimaita kansa yake.
Maimaici yake ƙwarai da gaske.
To a wannan lokaci din zaka ga cewa su Farisa wato suna addinin da ake ce Zartosht, wanda sun ɗauki wuta a matsayin wani alami na ibada. Suna ganin cewa akwai Allahn sharri, akwai Allahn alkhairi, ko mu ce akwai ubangijin alkhairi, akwai ubangijin sharri. Suna ganin cewa duk wani abin alkhairi ubangijin alkhairi ne ya halicce shi, duk wani abin sharri kuma ubangijin sharri ne ya halicce shi. Don haka hatta dabbobi da suke kamar su ainihin raguna, shanu, ai ana yankawa ana ci, kaga alkhairi ne. To waɗannan a wannan addini Allahn ubangijin alkhairi shine ya halicce su. Dabbobi kuma masu cutarwa irin su kunama, maciji, su kuma waɗannan bayan ubangijin sharri ne.
Tunda dai suna cutar da mutane.
Yauwa, don haka kuma kullum akwai rikici tsakanin ubangijin alkhairi Da ubangijin sharri.
Na'am.
To amma a irin waccan aƙida cewa daga ƙarshe ubangijin alkhairi zai ci nasara akan ubangijin sharri.
Eh. Mm. Zai ci nasara. Wato duk dai yanda aka yi dai wani rantsi ko wani abu da aka yi, to a ƙarshe dai na'am.
Yauwa, yauwa, a ƙarshe ubangijin alkhairi ne zai ci nasara.
Na'am, na'am.
To kuma akwai
To wannan su ne wani addini ka ce? Na'am, na'am.
Zartosh kenan, wanda ƙasar Farisa a wancan lokacin ake yi, wanda wuta
Zartush kenan. Na'am. A wancan lokaci, na'am. Mm.
suka ɗauka a alami na wannan alkhairi ɗin.
Eh, wato wuta yana da wani tsarki ne, abu ne mai tsarki a wurinsu.
Na'am, yauwa.
Na'am.
To in muka kalli ɓangaren su Rumawa, sai muga cewa su kuma kamar suna masala, kamar duk da cewa ba wai haƙiƙanin addinin Masihiyancin Kiristancin ake ba, sarauta ce, mulki ake.
Na'am. Mm. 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 Na'am, na'am.
Duk saboda in ka duba masu mulki, su suna ƙoƙarin su janyo duk wani abu da zai ƙarfafi mulkinsu.
Na'am, na'am.
Idan masu mulki suna duba idan addini shi zai ƙarfafi mulkinsu, to sai su karkato da addinin ta yadda za a daidaita shi ya dace da mulkinsu.
Shi zai ƙara masa ƙarfi sai su jawo, na'am. Mm, ya na'am, na'am, na'am.
To ana ga kaman suna bin addinin Kiristanci duk da abubuwan da suke ciki da ma nau'o'i kala-kala na Kiristanci da yake ciki.
Mm. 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 Kala nan. Eh, na'am.
Kuma akwai yanayin falsafa da mandiki na mutanen Girka kenan wanda suke amfani da shi.
Mm, na'am. Mm.
Ta duk waɗannan abubuwa ɗin za ka ga ana yi ne don a ƙarfafi mulki.
Na'am.
Waɗannan manyan ƙasashen me suke?
Mm.
Kowace ƙasa tana ƙoƙarin mamaye duk inda ta ga tafi ƙarfi.
Mm. Na'am.
Sannan janibi guda kuma ga ƙasar Larabawa, su ƙasashen Aljaziratul Arabiya, ɓangare guda can akwai Rum, nan ɓangare guda akwai Farisa.
Na'am. Mm, mm. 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 Akwai Farisa, na'am.
Don haka ƙasashen Larabawa su kuma mutane ne wanda suka kasance ci bayayyu.
Na'am.
In ka kalli Rumawa, ka kalli Farisawa, su suna da mulki, suna da gwamnati, suna da sarauta, suna da ci gaba, suna da ƙere-ƙere a na daidai ci gaban irin wancan lokacin.
Na'am. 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 Mm. Eh, na'am. Daman tun daga mulki ga sarauta ga iko, ka gani dole a samu ci gaba.
Yauwa, to amma su kuma ɓangaren ƙasashen Larabawa abin saɓanin haka ne.
Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Wato mutane ne waɗanda suke ci bayayyu iya ci baya.
Na'am.
Mafi yawancin ƙasashen Larabawa suna rayuwa ne a jeji, a sahara.
Na'am.
Tunda ɗabi'a ta ƙasashen Larabawa za ka ga busasshiyar ƙasa ce.
Mm. Eh, busassar ƙasa ce suke da ita.
Na'am.
Na'am.
To a daidai irin wannan rayuwa da suke shine cewa ba su da ci gaban da Farisawa suke da shi, sannan ba su da ci gaban da a Rumawa suke da shi.
Mm. Mm. Game da Rumawa. Na'am. Mm.
Sannan idan ka kalli ƙasashen Larabawa ba su da mulki ɗin, kawai za ka ga ƙasashen ƙabila-ƙabila, abu biyu yake mulki.
Mm. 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 Na'am, na'am. Mm. Na'am.
Za ka ga cewa kowace ƙabila tana da ainihin mutum da suke zaɓa a matsayin shine shugaban wannan ƙabila ɗin.
Na'am. Mm. Shi ne shugaban ƙabila. Na'am.
Tsakaninsu banda yaƙe-yaƙe babu abin da suke yi.
Mm. Na'am.
Sannan ga ƙissa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labarinta a Ƙur'ani, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, wato wa'dul banat, yanda suke binne 'ya'ya mata da ransu.
Mm. Su'ilat. Na'am. Dambun qutilat. Na'am. Na'am. Mm. ‘Ya'yayensu. Mm. Na'am.
Ka dubi irin yanayin duniya, ga kuraye Farisa da Rum, manyan azzaluman lokacin, super powers kenan a irin ta'abirin zamani ko yauwa.
Mm. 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 Na'am, na wancan lokaci ɗin ba. Eh, na'am haka. Eh, na'am, na'am haka.
Sannan ga ƙasar Larabawa wacce ita bata san wayewa ba, suna rayuwa ne kawai, suna kashe 'ya'ya mata ɗin ne saboda suna ganin cewa daga waccan ƙabila ta tashi sai ta farma wannan, in ta far musu me za ta yi?
Mm. Mm. Mm.
Sai a ribace matan.
Mm.
To su tunanin kada na farko idan mutum yana da 'ya mace aka ribace ta, aka kama ta, ko kuma ta je ta yi abin kunya da dai wasu abubuwa.
Mm. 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 Mm.
Sannan mace ba ta da ƙarfin da za ta iya yin yaƙi.
Mm. Yaƙi, na'am.
To waɗannan abubuwa sai suka haɗu, sai zamanto cewa ga kuma zazzafan asabiya.
Mm. Na'am.
Wato asabiya, abin da ake cewa asabiya shine kawai ka tsaya tare da naka, sawa'un yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya, kawai kai kana bayan ƙabilarka.
Mhm. Mm. Mm. Gaskiya ko bai da shi. Na'am, na'am. Mm. Mm. Na'am.
A ƙabilanci, ko ba ka duk da ita asabiya ɗin tana iya zuwa ko da ta ɓangaren addini ne.
Wato in ƙabilanci kenan. Na'am, na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Misali a ce wannan in ɗan aƙidarka ne, komai gaskiyarsa komai rashin gaskiyarsa, to shine da gaskiya.
Mm. Mm. Mhm. Shi kenan. Shi ke da gaskiya.
To wannan muka ɗauke su ta ɓangaren ƙabilanci ɗin, sai mu ga cewa kawai nasu nasu ne, kuma ba abin da suke kullum cewa wancan ya kashe min wane ne ma sai na ɗaufansa,
Mm. Na'am. Mm. Kai ma sai ka rama, sai an rama kenan.
wannan yi min kaza sai na tsofansa.
Mm. Sai an rama, na'am.
To ana cikin irin wannan mummunan baƙin duhu da zalunci, kawai waɗannan ƙabila in suka ga sun fi wancan ƙarfi, kawai sai su haɗa zuga, su haɗa yaƙi, su je a kai musu farmaki, a ƙwace dukiyarsu, a ƙwace matansu, a kame mazansu, sun zama bayi.
Na'am. Mm. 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 Eh, haka ne.
To ana ciki
Amma dai ya kasance duk wannan dai a duniyar Larabawa ne dai.
duk a duniyar Larabawa ake wannan.
Na'am, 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 na'am.
To fa a irin wannan yanayi da ake ciki ne sai Allah Ta'ala ya bayyanar da wanda yake rahama ga ita wannan al'umma ɗin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda zuwan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya zama haske.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, na'am, na'am. Mm. Na'am.
Da ya zo ya yi kiran mutane akan a daina bauta wa gumaka.
Na'am.
Kuma wannan kira na ma'aiki akan,
Wato daman shi ya kasance a wancan lokaci ɗin Larabawa duk da irin wannan halayya da suke ciki, wato suna yin bautar gumaka kenan.
na'am, suna bautar gumaka, sun cika ainihin Ka'aba da gumaka, bautar gumaka suke.
Na'am. Eh.
To da ma'aiki ya zo sai ya yi kiransu na farko akan tauhidi, wanda tauhidi ɗin nan shine ainihin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko dukkan annabawa a kan su kira a kansa.
Mm. Na'am. Annabawa. Na'am.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun.
Na'am.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ba mu aiko da wasu manzanni ba kafin ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaika wa alika wa sallam.
Na'am. Na'am alaihi wa. Mm.
Yake cewa face sai mun yi musu wahayi.
Mm.
Wani irin wahayi? Cewa a kaɗaita Allah, la ilaha illa ana.
Na'am.
Allah yana cewa abinda muka aiko annabawa gaba ɗaya shine su kiran mutane zuwa kan tauhidi.
Mm. Mm. Tauhidi, na'am.
Babu wani ubangiji. Ilaha a nan idan muna so maganan shine idan muka ɗauki Rab wanda ya halicci abu kuma yake biya wa wannan abun buƙatarsa, to sai ya zama na cewa wannan Rab ɗin shine ilah, ilah shine ya cancanci abauta masa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mhm. Shi, na'am, na'am.
To tunda babu wani wanda ya cancanci abauta masa sai Allah, sai Allah ya ce to fa'buduni, ku bauta mun.
Sai Allah, Mm. A bauta mana kenan, haka ne.
Wannan ita ce da'awa ta annabawa gaba ɗaya zuwa aikin farko shine tauhid, kaɗai ta Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Mm. Mm. Na'am. Na'am, na'am.
To bayan wannan kira na annabawa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma qul ma kuntu bid'an minar rusul, ba farkon annabawa ne, ba farkon annabawa ba ne, shi ma ya zo ne kamar yadda sauran annabawa suka zo suka yi kira akan cewa a bauta wa Allah shi kaɗai.
Na'am. Na'am. Mm, na'am. Mm. Ya kamar yadda sauran annabawa suka zo, na'am. Na'am. Allah shi kaɗai, na'am.
Kaga tashin farko zuciya ana ta'allaka ta ga wani ubangiji wanda babu wani ubangiji sai shi.
Mm. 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 Sai shi, na'am.
Idan aka samu aƙida, aka samu imani da Allah, to shi ne za a sami karɓar hukuncinsa.
Na'am. Da Allah. Na'am.
Domin duk wanda bai yadda la ilaha illallahu ba, to kaga zancen a ce masa Allah ya ce kai kaza, kaza halal ne, kaza haram ne, bai ta taso ba.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Za haramun ne, eh. Duk bai taso ba ƙwarai da gaske.
Shi isa za ka ga ko ƙasashen Turai a yanzu da suke ta ƙoƙarin su kira kada a yi addini.
Mm. Na'am. Mm.
Me yasa suke kira kada a yi addini? Ai saboda suna son su zama cewa ba su ƙayyadu da wata doka ba.
Na'am, na'am.
Idan suka ga damar kashe mutum sai su kashe, in suka ga damar mamaye mutane da sunan mulkin mallaka sai su mamaye, saboda ba su ƙayyadu da wani addini ba.
Mm, na'am, na'am. Na'am, na'am. Da wa, na'am.
Addini zai gaya maka bai halatta ka taɓa dukiyar wani ba, ko.
Mm. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am, na'am.
Addini zai gaya maka jinin mutum bai halatta gare ka ba.
Mm. Bai halatta ba. Na'am.
Addini ne zai gaya maka cewa mutuncin mutum bai halatta gare ka ba.
Mm. Mm. Na'am.
To don haka sai suke ce ma suke ƙoƙarin su kore babu ma Allah ɗin.
Na'am, na'am. Wato dan dai amfanin kansu.
Yauwa, domin su samu daman su kashe wanda suke so, su zagi wanda suke so, su mallake dukiyar wanda suke so.
Eh, eh, na'am, su zagi, na'am,
Da haka ne suka mallake ƙasashenmu da sunan mulkin mallaka.
na'am. Mm. Na'am.
Suka kwashe dukiyoyinmu da sunan mulkin mallaka, wanda musulunci bai yadda a yi haka ba.
Mm. Da sunan mulkin mallaka. Na'am.
To ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo, ya aka ya samu karɓuwa?
Mm. Mm.
Saboda duk waɗannan ayyuka munana, a sha giya, a kashe wanda bai kamata a kashe shi ba, a ribace wanda bai halatta a ribace shi ba, duk waɗannan ayyuka na jahiliya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya bambanta, ya bayyana da akhlaq, ɗabi'u masu kyau, wanda su kansu ainihin mutanen da suka rayu da shi kafin a aiko shi sun masa shaida cewa shi mutumin kirki ne, sun masa shaida cewa shi mai kyawawan ɗabi'u ne, sun masa shaida cewa shi mafifici ne,
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Kyawawan ɗabi'u. Na'am. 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 Mutumin kirki. Na'am. Na'am. Shine na'am.
har suke masa laƙabi da Al'amin.
Al'amin. Na'am, na'am.
Amintacce yabo ne cewa shi in ya faɗa ba zai faɗi ƙarya ba, idan ya faɗa gaskiya yake faɗa, ba zai ci amanar dukiyar wani ba, ba zai afka wa dukiyar wani ba, kuma ba zai ci mutuncin wani ba.
Na'am. Mm. Ba, na'am, na'am. Gaskiya yake faɗi. Na'am. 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 Na'am.
Wato amintacce ne ta ɓangaren rai, amintacce ne ta ɓangaren dukiya, sannan amintacce ne ta ɓangaren mutunci.
Amintacce ne ta, na'am. Na'am. Mutunci. Na'am, na'am.
Har sai suka ce masa Amin.
Na'am.
Don haka da ya zo da kiransa, sakamakon shi an san shi amintacce ne, sai aka ga cewa to fa wanda ya zo ya kasance da irin wannan ɗabi'a ɗin, to lallai ba zai yiwu ya ƙirƙiri abu ba yau rana tsaka ya zo da ƙarya.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Saboda daman can tuntuni an yi mai shaida.
Saboda daman can su da kansu ne suka ce wannan wankakke ne, ko ba haka ba?
Sun na'am wannan, na'am, na'am. Na'am.
Shi kwa kalli musulunci gaba ɗaya me yake nuna mana?
Na'am. Mm.
Yana nuna yadda ainihin za a samu tsarkin zuciya a bauta wa Allah ɗaya.
Na'am.
Sannan a rayuwar yau da gobe, menene a rayuwa ne?
Mm.
Ko dai rai, ko dukiya, ko mutunci ne.
Mm. Ko dukiya ko mutunci, ƙwarai da gaske.
Duk rayuwar mutane tana yawo akan waɗannan abubuwa guda uku.
Mm. Mm. Waƴannan abubuwa haka ne ƙwarai.
To don haka tunda ma'aiki amintacce ne akan waɗannan abubuwa ɗin, to musulunci yana kira akan kiyaye, akan tsara ya za a tafi da rayuka, ya za a tafi da dukiya, ya za a tafi da mutunci.
Na'am. Na'am. Mm. Ce da mutunci, na'am.
Wannan shine khulasar abin da yake a cikin shari'ar musulunci.
Na'am, na'am.
To da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ainihin wannan kira ɗin, sai ya zamanto cewa tun daga shaida an masa shi amintacce ne, ga shaida an masa shi amintacce ne, sai ya zamanto cewa baya ga tauhidi, sai kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kawo shari'a a hankali a hankali.
Na'am. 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 Shi amintacce ne ƙwarai da gaske. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Duk abubuwan da da ake, misali da suna shan giya, mutane suna shan giya, amma ba lokaci guda aka zo aka ce musu ku daina shan giya ba.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
To a hankali a hankali aka ce fa hal antum muntahun. Ai mun ji aya da take cewa la taqrabu salata wa antum sukara.
Na'am.
Wato kaga da musuluncin, amma wasu sai su shawo giya suna tangaɗi na maye, sai a taho gurin sallah.
Mm. Sai eh, na'am. Mm. Na'am. Na'am, na'am.
To amma a hankali a hankali sai aka ce musu idan kun sha giyan nan, to kuna cikin halin maye ɗin nan, kada ku zo ku kusanci sallah, kada ma ku kusanci gurin sallah din.
Hankali a hankali. Mm. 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 Kada a je, na'am, kada a je wurin sallah. Na'am, na'am, na'am. Wato lokacin da mutum yake cikin maye.
Nan hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun dawo hayyacinku, kun san yanzu fa duk abin da kuke faɗa.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda mutum in yana cikin maye zai ta faɗan abubuwa ne wanda in ya dawo cikin hankalinsa aka tambaye shi sai ji bai ma san sanda ya faɗa ba.
Na'am. Na'am. Mm. Zai ta abubuwan da lallai zai ce lallai zai ce ba shi ya yi ba, ƙwarai da gaske.
Yawwa. To kaga a hankali a hankali sai aka ƙarshe sai aka ce fahal antum muntahun.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga kenan daga baya an hana.
Mm. Na'am, na'am.
Aka ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan, aka ce fajtanibu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sai giya ɗin nan sai aka ce to ku nisanci giya.
Mm. A nisance su ƙwarai.
Umarni ne, wato sai aka haramta, hani ne sai aka haramta giya.
Aka haramta giya. Na'am, na'am. Na'am.
Wato sai ka kalli shari'a da hikima irin ta musulunci a hankali a hankali, daki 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 daki.
Mm. Na'am. A hankali, a hankali. Na'am, na'am.
Ina ma a ce a wannan zamani muna yi wa juna haka.
Mm, mm. Ƙwarai da gaske.
Za ka ga mutum wani lokacin abin da yake ba wajibi ba sai ya kafirta haka a kansa.
Mm. Na'am.
Kamar yanzu halin da ake raban kafirci misali, sai ka ga mutum wani abin mustahabbi ne ko makaruhi ne ko menene, duk da ba mu faɗi menene shi ba wataƙila nan gaban, amma sai ka ga an, amma idan ka kalli ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ainihin Ƙur'ani ɗin da tadrij a hankali daki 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 daki, kuma wannan daki daki ɗin fa bai ƙare ba.
Na'am, na'am, na'am. Mm. Mm. Eh, na'am, lallai daga baya duk za ka yi mana bayanan su. Alaihi wasallam. Mm. Mm. A hankali, a hankali, na'am. Mm. Mm. Na'am.
Har yanzu mu a matsayinmu na masu kira ga addini, duk mutane idan suka zo, idan mun ga mutum yana wani mummunan aiki, lokaci guda ba za mu ce ba mu ba mu shi ba, a'a ya taho ɗin a haka ɗin a haka ɗin ya taho a hankali a hankali, mataki ne, domin in mai addini ya nisantar da mai yin wasu abubuwa daga gare shi kwata-kwata ba shi ba shi, to fa ya nisantar da shi daga addini kenan.
Na'am. Na'am. Mhm. Eh, ya tafi ba. Ya taho, na'am. Mm, mm, mm. Na'am. Mm, mm, to shi kenan. Lallai, lallai ba zai ma fahimci addinin ba kenan ƙwarai.
Na'am. To a taƙaice idan muka kalla shi ne sai mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya tarar da al'umma ne tana cikin wani ɗimuwa, tana cikin wani bata san inda ta sa gaba ba, mutunci ba a san shi ba, mutuntakar ba a santa ba, dukiya da rayukan mutane ba su da ƙima.
Mm. Mm. Na'am. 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 Ba san shi ba, na'am. Na'am.
To sai ya zamanto cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya yi kiran mutane zuwa ga imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma ya kawo musu dokoki da shari'a da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa bayinsa, wanda ita wannan shari'a ta musulunci ita ce ta dace da mutum, domin wanda zai sa wa mutum shari'a, wanda zai tsara wa mutum doka, to ya waje bai san mutumin.
Alaihi wasallam. Mm, na'am. Mm, na'am. Mm. Na'am. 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 Mm. Ya san mutumin, na'am, haka ne.
Shi ne yanzu irin ruɗanin da muke fama da shi a zamanin yanzu.
Na'am, na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ala lahul khalqu wal amr, shi ya halicci halitta, kuma Allah shi ne ya san menene ya dace da halitta ɗin nan.
Na'am. Mm. Na'am. Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce to yanzu shari'ar musulunci, shi musulunci ɗin bai dace da wannan zamani ba.
Mm. Mm.
Don haka yanzu wani bature da yake fitsari a tsaye, kafin ce ne, wai shi yanzu shi ne ya san mutum, shi zai zo ya rubuta doka ya sha giyarsa sai ya tsara.
Mm. Na'am. Na'am, na'am. Shi ne. Haka. Mm. Mm.
Kuma duk wanda bai bi wannan dokar ba shi ne ɗan ta'adda a gurin bature, ya shi ne ya cancanta.
Na'am.
Shi ne halin da muke ciki.
Mm.
Me ya laifin malam Zakzaki?
Na'am.
Allah ya fito mana da shi, saboda ya ce Allahn da ya halicci mutane shi ya kamata ya sa musu doka, to dokar Allah nan ya kamata ta tafi da mutane.
Na'am. Mm. Shi ya kamata, na'am. Ƙwarai da gaske.
Duk irin masifa da irin wannan abubuwa da ake wa malam menene saboda wannan magana din ne kawai.
Mm. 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 Duk akan wannan. Ai wannan ma kamar yadda kake bayani, shi kan shi bature ɗin da yake neman ya kau da mutane daga wannan ya kawo dokokin shi. A ƙere-ƙere da ake yi na yau na ci gaba, za ka ga in ya ƙera ko TV ko wani abun amfani haka, to yakan kawo wata takarda wanda ake ce da ita manual, wanda ya kasance a ita ce za ka bi ka ga duk dokokin da ya sama.
Na'am. Na'am. Barakallah. Na'am, an ka saba wannan sai ka ga ba daidai ba.
Yauwa to, yauwa duk in ka saɓa sai ka ga ba daidai ba.
Na'am.
To kwatankwacin shi ne.
To ai yanzu duniya ta yadda baturen da ya rediyo ya ce ga yadda za ka yi, haka za ka yi.
Mm. Na'am. Mm.
Wanda duk wanda ya yi wani abu ya ce wanda ya ƙera waya ɗin nan in ya ce lamba kaza za ka sa ya yi maka kaza, haka za ka yi.
Mm. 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 Mm.
Amma shi Allah da ya halicci mutane an ce Allah baka isa ka sa mutum doka ba.
Mm. Mm.
An ce Allah baka iya doka ba.
Mm.
Kuma addinin musuluncin nan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine cikamakin annabawa.
Mm. Alaihi wasallam. Na'am.
Me ake nufi da annabi shine cikamakin annabawa?
Mm.
Ma'ana na farko shari'ar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita ta shafe ta annabawan da suka gabace shi.
Mm. Mm. Na'am, da suka gabace shi, na'am.
Yanzu babu shari'a sai tawa, sai ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai tashi. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wannan shari'a ɗin da ya zo da ita tana nan ta dace da kowane lokaci har zuwa lokacin da Allah zai nannaɗe wannan duniyar da muke cikinta.
Mm. Na'am. Mm. Na'am, na'am, na'am.
Wannan shine ma'anar cewa bayan annabi babu wani annabi da zai zo a bayansa.
Mm. Na'am.
To da a ce shari'ar musulunci ba ta dace da wannan lokaci ba, da sai a ce to muna da buƙatar wani annabi ɗin, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am, ƙwarai kuwa. Haka ne, ƙwarai kuwa.
Amma menene? A'a, shari'ar musulunci ɗin nan ta dace da kowane lokaci, illa iyaka akwai buƙatar cewa musulunci ɗin nan ya zama akwai masanansa wanda suka san zamanin, suka san me Allah ya faɗa a ƙur'ani nan da sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama wacce ta dace da zamani ɗin.
Mm. Na'am. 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 Mm. Na'am. Mm. Na'am, na'am.
To wanda za na'am, shi isa kullum sunnar ma'aiki tana nuna malami shine wanda ya san zamaninsa, domin in ya san zamaninsa ne zai san kuma to a cikin Alƙur'ani ko a sunna wane nassi ne ya dace da, ko kuma wace irin fassara ce za a yi masa da wannan zamani ɗin.
Wanda za su yi mutane bayani kenan. Na'am. Mm. Ani. Mm. Ya dace da shi. Na'am, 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 na'am.
Misali, wani malami an tambaye shi, shin za a iya mai da namiji mace?
Mm. Mm. Mm.
Ya ce ina, ai kwata-kwata ba zai yiwu ba, Allah shi ne yake halitta.
To. Ba zai ba. Eh.
Su kuma waɗancan turawa da suke yi sun ga akwai abubuwan da suke a yi su je su wa mutum wani tiyata ko wani abu, amma nawa an mai da maza da yawa mata, ko ba haka ba?
Eh. Mm, mm. Mm. An mai da su mata, mata ma kuma an mai da su maza.
Wani malami yake cewa a'a, ku duba shaiɗan fa yake alkawari yawa Allah, yake cewa wala yughayyirunna khalqallah.
Eh. Na'am. Na'am.
Shaiɗan ya ce zai ruɗi mutane har sai sun canza halitta Allah.
Na'am.
Kaga ashe kenan zai yiwu ko ba zai yiwu ba, wannan Ƙur'ani bai ce ba zai yiwu ba, ko ba haka ba?
Mm. Eh, na'am, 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 na'am.
Illa iyaka a tambaya shine ya halatta ko bai halatta ba, wannan shine abin da ya kama.
Ko bai na'am.
To kaga idan ya zama na cewa an samu malami wanda ya san zamaninsa, sai kuma ya iya ɗabbaka addini ɗin nan da me ya zo a wannan zamani ɗin, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ba muna nufin cewa a karkata addini yadda zamani ya tafi yanzu ana tarawa sai ka karkato aya sai ka ce ai tarawa ɗin, a'a, ba haka muke nufi ba.
Haka ne ƙwarai. Na'am. Ya, sai na'am. Na'am, na'am, na'am.
A cikin addinin nan za ka ga cewa malamai za su iya fitar da hukunce-hukunce na duk irin zamani ɗin da ya juya.
No, na'am. Duk irin zamanin da aka shiga.
Wannan a taƙaice kenan dangane da ainihin tarihi na shari'ar musulunci, duk da mun faɗi wani abu ne, abubuwan faɗa ɗin suna da yawa ƙwarai da gaske.
Mm. Na'am. Eh, haka ne.
Na'am.
To Allah shi gafarta malam, su wa'innan malamai ɗin, to akwai wani suna ne da ake ba su koko ka gani tun daga yanzu ga malamai da yawa nan, sai ka ji malam wane, sai ka ji malam wane, sai ka ji malam wane, koko akwai wani wa'insu suna ne ake ba su, sai a ce a'a malam wane ya kai mataki kaza, ko a'a malam wane kaza ne, malam wane kaza, wanda su ne suke iya wannan abu nan.
Na'am, duk da kaga akwai mas'ala ta ijtihadi wanda sunna da shi'a akwai wannan magana ɗin ta ijtihadi.
Mm. Na'am. Ta ijtihadi ko?
Wato ijtihadin nan shine ai bayan tafiyar manzo sallallahu alaihi wa sallama aka samu mazhabobi.
Mm. Mm. Na'am.
Me isa aka samu mazhaba?
To afwan malam, ko afwan ka da kafin in ba zan katse ka ba, kafin ka wuce, ko za ka yi mutane bayanin shi menene wannan ijtihadi ɗin tukuna?
Na'am, abin da ake nufi da ijtihadi shine istinbatul ahkam shar'iyya min masadiriha.
Na'am. Na'am. Mm.
Muna da alƙur'ani, muna da
Mm. Wato kaman na fahimci yadda kake nufi, wato fito daga hukunce-hukunce.
yawa, na'am, shine bayanin da nake.
Na'am.
Muna da alƙur'ani, muna da sunna.
Na'am. Na'am.
Wato to su alƙur'ani da sunna ɗin yanzu mun samu mun wayi gari a wani lokaci annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya tare da mu.
Mm. Baya ci. Na'am.
To yanzu mas'ala sabuwa ta faru wacce ba a santa ba a lokacin manzo, kuma ƙarara a cikin alƙur'ani ba a faɗe ta ba, amma kuma akwai ta.
Mm. Na'am. Mm. Akwai ta. Na'am. Na'am.
To akwai buƙatar masani.
Mm.
Wato don haka shi masanin nan shine wanda ya yi karatu ya kai wannan mataki, ya kai wannan matsayi a karatu, wanda zai iya duba alƙur'ani, ya duba sunna, ya duba sauran masadir da ake fito da hukunce-hukunce, sai ya istinbaɗi ya fito da hukuncin wannan mas'ala ɗin.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Wanda yake ya kai wannan matsayi yake wannan shi ake ce masa mujtahid.
Mm. Na'am, na'am, na'am.
Ake ce masa mujtahid.
Mujtahidi, na'am, na'am.
Na'am, don haka.
Mhm.
Shi mujtahid din, su kuma mutane waɗanda ba su kai wannan matsayin ba sai su yi taƙlidi da shi, ma'ana fatawar da ya fitar sai su karɓa su amfani da ita.
Na'am. Eh. Na'am.
Wannan shi ake cewa mujtahidi, kuma fitar da wannan hukunce-hukuncen shi ake ce masa ijtihadi.
Na'am. Na'am, na'am.
Ai da haka ne aka samu mazhabobin Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Hanafiya.
Shafi'iyya.
Me yasa aka samu wannan?
Na'am.
Saboda suna ganin cewa mas'aloli sun samu yanzu kuma ma'aiki baya tare da mu.
Ba na'am.
To yanzu ya za a yi? Dole a samu malamai.
Na'am.
Amma kuma su a makarantar ta yan uwan ahli suna sai suka rufe ƙofar ijtihadi wanda tun lokacin ma'aiki a buɗe take, ya buɗe ta, amma sai suka rufe ta.
Ahlus sunna. Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma alhamdulillah a makarantar Ahlul Baiti za mu ga cewa wannan ijtihadi ɗin har yanzu muna nan da mujtahidai birjik.
Na'am.
Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da suka tsare makarantar Ahlul Baiti, da za ka ga cewa in ka kalli wasu sauran da ba makarantar Ahlul Baiti ba, sai ka ga cewa kowa ya taso shekara ɗaya biyu da ka san shi wani abu daban ne, sai ya wayi gari yanzu ya zama babban malami.
Na'am, na'am.
Duk inda aka tambaye shi sai ya shiga aya nan, ya shiga Ƙur'ani, ya ɗauko riwaya, ya ta taro fatawa iri-iri.
Na'am, na'am.
Wanda in ka zo makaranta Ahlul Baiti za ka ga cewa ba mu da irin wannan ruɗanin.
Lallai ba haka ba. Haka.
Kafin
Wato in na fahimci wannan ɗan ƙaramin ɗan takaitaccen bayanin naka, wato ita masaba ta Ahlul Baiti kamar abin da mutane yau ake kiran update kenan.
na
Wato ya kasance tana kullum.
na'am, barakala, kullum ana kullum kullum malaman suna nan su waɗanda suka kai wannan matsayi ɗin.
Na'am. Eh.
Duk mas'ala in ta faru sai an zauna an duba ta, an santa, an duba hukuncin Allah da manzo da duk irin yadda ya kamata, sannan sai ka ga an fitar da wato ainihin fatawa.
Mm, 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 mm. Fatawa, na'am, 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 na'am.
Ka gani? To don haka sai ya zamanto cewa su ƙofar ijtihadi a makarantar iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam tana nan a buɗe.
Na'am. Haka ne.
Sai mas'alar da wasu suke ganin cewa
Eh.
shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wai shin shi ma mujtahidi ne ko kuma
Na'am. Shi ma mujtahidi ne. Eh, to lallai dama na so dama nema wannan tambaya da. To amma tunda malam ka kawo tambayar da kanka, to insha Allah sai ka masu kallon mu bayani.
na
Ƙwarai da gaske.
shine maganar da wasu suke kawa, wai shin shi ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam mujtahidi ne ko wato shi ma kenan Allah ya bashi alƙur'ani ne sai ya zauna akwai wasu hukunce-hukunce da Allah bai faɗa ba, sai ya zauna idan in mas'ala ta samu sai ya ta iya ƙoƙarinsa ya duba aya, ba zancen ruwaya kenan ko ba haka ba ne, ya duba aya sai ya istinbaɗi.
Yawwa, haka. Mm. Na'am. Na'am, na'am. Da daman shi ne mai ruwaya. Na'am.
To a nan makarantar Ahlul Bait lalle ta tafi akan cewa manzon Allah ba mujtahidi ba ne bisa nassoshi na Alƙur'ani.
Na'am. Ba mujtahidi ba ne. Na'am. Na'am.
Amma da yawa daga malaman makarantar Ahlus Sunna na'am sun tafi akan cewa ainihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yana ijtihadi.
'Yan uwan mu Ahlus sunna kenan. Mm. Mm, mm, mm,
To daga cikin abin da ainihin dalilan da aka kafa lalle na cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba mujtahidi ba ne, kamar yadda al'allama al-Hilli yake faɗa a cikin littafinsa Nahjul Haq wa Kashfus Sidq, yake cewa zahabatil imamiyya wa jama'atun taba'uhum ila anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam yakun muta'abbidan bil ijtihad fi shay'in min al-ahkam khilafan lil jumhur min ahli sunnah.
mm. Na'am. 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 Mm. Na'am. Mm, na'am. Na'am.
Al'allama al-Hilli yake faɗa, Allama Hilli dai babban malami ne a makaranta ta Ahlul Bait.
Mm. Babban malami. Na'am. Ta Ahlul Bait, haka ne.
Na'am, yake cewa imamiyya da kuma wasu daga cikin malamai na Ahlus Sunna, kamar yadda muka faɗa ba dukansu ba, sun tafi akan cewa annabi lalle ba ijtihadi yake ba.
Na'am. Na'am, na'am, ba mujtahidi ba ne.
A hukunce-hukunce na shari'a ba ijtihadi yake ba.
Mm. Na'am.
Saboda me? Akwai aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ta fahkum bainahum bima anzalallah a cikin Suratul Ma'ida aya ta 48.
Mm. Mm. Na'am.
Allah ta ce kai musu hukunci, kai hukunci a tsakaninsu da me?
Mm.
Bima anzalallah, Da abin da Allah ya saukar.
Na'am. Da Allah ya saukar maka.
Kaga ba bi ijtihadika ba, bai ce fahkum bainahum bi ijtihadik, bai faɗi haka ba.
Mm. Na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Fahkum bainahum bima anzalallah, wato duk hukuncin da ma'aiki zai yi Allah ne yake saukar masa sai ya yi hukunci.
Mm. Mm. Allah ne yake saukar masa kan. Na'am.
Wata ayar kuma Allah yake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, a suratul Najm kenan, aya a suratul Najm, na'am, aya ta 3 da ta 4 ake cewa ma yantiqu wa ma yantiqu anil hawa, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya firici bisa san zuciyarsa, bisa san ransa baya yi.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Bisa sarinsa, na'am. Na'am.
In huwa, in dai kaga annabi ya faɗi magana, to ka sani cewa wahayi ne aka yi masa.
Na'am. Wahayi ne. Na'am. Na'am.
To a nan ne har wasu malaman suke bambance tsakanin ƙur'ani da ainihin hadisi, cewa da ƙur'ani da hadisi duk zancen Allah ne.
Mm. Hadisi, na'am. Mm.
Domin me?
Mm.
Annabi in ya faɗa, in dai ya ce ka yi kaza, to fa aya Allah ne ya umarce shi.
Mm. Mm. To a Allah ne ya umarce shi.
Don haka shi alƙur'ani da lafazin da ma'anar din na Allah ne.
Mm. Mm. Dan Allah ne.
Wato magana ce gundarinta aka kawo ma'aiki aka ce ka faɗa.
Mm. Mm.
Shi kuma hadisi wanda ya in hadisin in dai na ma'aikin ne, ma'anar daga Allah take, lafazin na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na manzo ne. Na'am, na'am, na'am.
Shine wasu sukan bambance tsakanin aya da ainihin hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
A taƙaice annabi sallallahu alaihi wa sallam ba mujtahidi ba ne.
Mm. Na'am. Mm.
Duk abin da ya faɗa da duk hukuncin da ya kawo, to hukunci ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa wahayinsa.
Mm. Na'am. Na'am, ƙwarai da gaske.
Idan kuwa da za a ce manzon Allah ya kasance mujtahidi, to fa malamai sun yi ittifaki, sunna da shi'a, cewa fa mujtahidi idan yayi istinbadi, yayi ijtihadinsa, to maganarsa fa ana iya karɓa.
Mm. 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 Mhm. Mm.
In ba da shi kake taƙalidi ba, kaga ba lalle ne ka karɓi maganarsa ba.
To, za ka iya ajiye mai kayan shi.
Sannan mujtahidai yan uwansa ba za su karɓi maganarsa ba, ko ba haka ba?
Na'am.
Su ma za su yi amfani da ijtihadin su ne.
Na'am, na'am. Na'am.
To kaga kenan zai janyo maganar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa za a iya karɓa, za a iya mayar masa, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta biyayya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, inda yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, wanda ya bi manzo to ya haƙiƙa ya bi Allah ne.
Mm. Mm. Za a iya kuma. Na'am, haka. Mm. Mm. Ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Mm. Allah. Na'am. Mm. Ya bi Allah. Na'am.
Wata ayar Allah yake cewa wa ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku bi Allah ku bi manzan Allah.
Mhm. Adiwar Rasul. Na'am. Ku bi manzo. Na'am.
Wato yin da'a, yin biyayya ga manzan Allah, abin da manzan Allah ya yi umarni, ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku da shi to ku riƙe shi.
Mm. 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 Hukumar Rasul na'am. Na'am. Na'am.
Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hana ku ku aikata shi to wajibi ne ku hannu.
Mm. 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 Shi kuma a basa.
To idan manzan Allah aka ce mujtahidi ne, kaga kenan ba lalle ne.
Mm. Mm. Eh, lallai.
To ayar Qur'ani kai tsaye ta gaya mana, ta ce wajibi ne a yi da'a ga ma'aiki, wajibi ne a yi hannu akan daga abin da ya hana, sannan kuma baya faɗar abu sai idan Allah ne ya sa shi ya faɗa.
To za a sami na'am. Mm. Mm. Mhm. Daga abin da ya hana.
Don haka wannan ya ishe mu dalili mu san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba mujtahidi ba ne, mai bayani ne ga umarnin Allah tabaraka wa ta'ala.
Mm. Ƙwarai. Na'am. Na'am, na'am. Na'am. Alhamdulillah. Lallai malam ya mana gamsasshen bayanai tun daga kan shi takaitaccen tarihin shari'ar musulunci din zuwa kuma kan tambayar dama wanda lallai duk masu sauraro za su so daman su ji, na san suna nan da wannan tambaya a cikin zukatansu. To alhamdulillah, shi ma malam ya bayyana, ya fayyace mana cewa to annabi ga matsayin annabi, wato shi annabi ba mujtahidi ba ne. To bayan nan kuma akwai tambayar da zan so in ma su malam wanda insha Allah muna fatan masu malam za su ba mu amsa shi kamar yadda zai kasance, na san zai ma masu sauraron mu amfani. Shine shi wannan kashe-kashen hukunce-hukunce na shari'a da muke magana, ina ganin ya kamata 'yan uwa su san shi kuma a san bambance-bambancensa, wanda insha Allah ta haka ne zai kasance cewa an fahimci shi abun nan ɗin da kyau. Ko yaya malam zai mana bayani a kansa?
Na'am. To su hukunce-hukuncen shari'a,
Da kashe-kashen su kuma.
na'am, akwai abin da ake ce masa Hukumar shari'a, al-hukumar taklifi da kuma al-hukumul wad'i.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato an kasa, akwai hukumar taklifi, shine hukunci wanda kai tsaye aka fuskantar da hukuncin zuwa ga ɗan adam.
Mm. Mm. Na'am.
Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo hukunce-hukunce ne don ya tsara rayuwar ɗan adam.
Na'am.
To waɗannan hukunce-hukuncen da kai tsaye suke cewa yi kaza, kada ka yi kaza, su ake ce musu al-ahkamu taklifiya, hukunci na ɗora wa bawa ya yi ko kar ya yi.
Na'am. Na'am. Mm. Na yare, na'am, na'am.
Akwai kuma al-hukumul wad'i. Shi kuma al-hukumul wad'i hukunci ne wanda za ka ga cewa sai a ce kaza fa in kai kaza har kaza, to kaza ɗin nan zai iya ɓacewa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kamar misali ciniki, a ce idan ka sai abin da kai ciniki, ka sayar da abin da ba naka ba, to fa wannan abin da ka karɓa, to fa ya zamanto cewa wannan abin ba halal ne a wajenka ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am, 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 na'am.
Ko kuma a ce yanzu wannan mace idan ba a ɗaura maka aure ba, ba ta halatta gare ka ba.
Mm. Na'am. Gare ka ba. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Wannan wato yanayi ɗin nan da za a ce to, ko kuma idan mace an ɗaura maka aure da ita, to yanzu kuma fa ta zama matarka.
Na'am. Ta zama, ta zama halal gare ka kenan.
Wannan kasantuwar ta zama matarka ɗin, ai kaga ba ci aka ce yi kaza ko kakkai kaza ba.
Mm. Mm, na'am, na'am.
Wannan zaujiya ɗin nan, auratayya da ake cewa kai ka zama mijinta, ita ta zama matarka, wannan ana ce masa hukumu wad'i.
Mm. Eh. Mm. Mm. Na'am, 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 na'am.
To irin waɗannan hukuncin, ko kuma a ce yanzu idan ka je ka sai gida, wannan gidan ya zama naka.
Na'am. Mm.
Wannan gidan kasantuwarsa a matsayin naka, kai kake mallakarsa, ana ce masa hukumu wad'i.
Mm. Na'am.
Kaga mallaka menene? Wani abu ne da zaka fito ka gan shi, ko ba haka ba ne?
Mm. Na'am, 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 na'am.
Can abin da muke gani ga gida can, ga kanan, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm, ga kana. Na'am, na'am.
To wancan ana ce masa hukum wad'i.
Na'am.
Wato abin da zai nuna cewa yanzu tun da gidanka ne, to kai ya halatta ka yi yadda ka ga dama da shi, wani bai halatta ba ka zo ka yi.
Mm. Mm. Yawa, mallaka kake da iko da shi. Na'am. Na'am.
Kaga mallaka ɗin nan ana ce mata hukumin wad'i.
Mm. Na'am.
Zaujiya, wato me fasarar zaujiya ne?
To aure a eh,
Kasantuwar kai ne miji, waccan matarka, wannan ana ce masa hukumin wad'i.
na'am.
Amma duk inda hukumin wad'i yake, hukumin takalifi yana kansa. Me hukumar takalifi?
Mhm.
Hukumar takalifi wanda ake dora mutum ya yi kaza, sai a ce to yanzu tunda matarka ce, to hukumar takalifi sai ya zo, sai a ce to fa wajibi ne ka ciyar da ita.
Mm. Ɗora wa mutum, na'am. Mm. Sai ya zo shi kuma.
Sai a ce ke kuma kada ki fita daga gidan nan sai da izinin sa.
Na'am, na'am. Sai da izinin shi. Na'am, na'am, na'am.
To wannan kenan a taƙaice.
Mm.
Sannan shi alhukumar takalifi ɗin nan ya kasu kaso biyar.
Na'am. Na'am, na'am.
Na'am, akwai alwajib.
Na'am.
Menene alwajib?
Mm.
Hukuncin da yake wajibi shine cewa wannan abun wajib shine dole ne Allah yana umartar ka ka aikata shi.
Na'am.
Idan ka aikata za ka samu lada, idan kuma baka aikata ba, to akwai uquba, Allah zai maka azaba ranar gobe kiyama.
Za ka samu lada. Na'am. Akwai uƙuba haka. Mm. Na'am, na'am.
Wannan shi ake cewa wajibi.
Na'am, na'am.
Akwai kuma alharam.
Na'am.
Shi kuma alharam shine cewa abin da Allah ya hana ka ka aikata.
Na'am. Mm. Na'am.
Allah ya hana shan giya.
Na'am.
Idan ka ƙi shan giya za ka samu lada a wajen Allah.
Mm. Mm. Na'am.
Amma kuma idan mutum ya je ya sha giyan nan, to zai haɗu da uquba, azabar Allah gobe kiyama.
Na'am. Da gobe kiyama.
Wannan shi ake ce masa wajibi da haram ɗin nan wanda dole ne kai ko dole ne ka bari, ana ce masa alhukumul ilzami, hukunci na dole kai ko dole ka bari.
Mm. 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 Na'am. Na dole ko dole ka bari, na'am. Dama haka ma kama shi Malam Bahaushe dama haka yake kiran.
To na'am, na'am,
Dama ko ya ce wajibi ko kuma ya ce haramun.
na'am.
Ƙwarai da gaske.
To sannan bi kenan.
Na'am.
Sannan akwai kashi na uku da huɗu waɗanda ƙannan waɗannan da suka gabata ne.
Mm. Na'am, na'am.
Wato shi wajibi akwai kuma abin da ake ce masa almustahab.
Mm. Na'am.
Shi kuma almustahab an ce ka aikata shi shi ma, amma in baka aikata ba ba za a yi maka uquba ba.
Na'am. Mhm.
Amma kuma in ka aikata za ka sami lada.
Mm. Za ka samu lada.
Shi wancan wajibi dole ka aikata, in baka aikata ba za a yi uquba, in kuma ka aikata za ka samu lada.
Dole ne ka aikata. Na'am. Za ka samu lada. Na'am.
Shi kuma mustahab in ka aikata za ka samu lada, amma in baka aikata ba ba uquba.
Mm. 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 Aikata ba bai da uƙuba shi kuma. Eh.
To shi ma haram yana da ƙani, shine al-makruh.
Na'am. Na'am.
Shi kuma makruh, abin da yake makruhi, wato shi ma aka ce kada ka aikata, Amma tsananin bai kai wancan na haramun ba, domin haram an ce in ka aikata akwai uquba.
Na'am. Eh. Mm. Bai kai na'am. Mm. Akwai eh na'am, akwai uquba.
To shi kuma makaruh an ce kada ka aikata, don haka in baka aikata ba akwai lada, amma in ka aikata babu zunubi.
Na'am. Mm.
To a nan ne wasu kaka ga sun ruɗe.
Na'am, na'am. Mm.
Abin da yake mustahabbi, kamar wani lokaci wani bawan Allah yana faɗa lokacin za ka ga kamar a Madina
Mm. Mm. Na'am.
malamai suna faɗan cewa bayan abin da makruh ne bayan sallar la'asar mutum ya yi nafila.
Mm. Na'am. Mm.
To amma sai ka ga cewa mutanen nan sun tsaya a wajen kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wai ta ƙarfi da yaji sai sun hana ka yin makruh.
Na'am.
Waye ya ce aka ce makruh ɗin nan in ka aikata, ce in ka aikata ba ka da zunubi, in kuma baka aikata ba kuma shi makruh ɗin ma akwai lokacin da an kayi zai zamanto ba makruh ɗin ba.
Mm. In ka ba ka da zunubi. Eh. Na'am.
Ko ba haka ba? To a'a, sai a zo wani abun mustahabbi ne sai a ce in baka yi ba kai, sai a nemi a kafirta ka.
Na'am, na'am. Mm. Na'am.
Wani abun makruh ne in mutum ya aikata sai ya zamanto cewa an yi ƙoƙari za a nemi a kafirta shi ma akan makruh.
Mm. Mm. Na'am.
To lallai shine yana da kyau mutane su ringa bambancewa akan waɗannan abubuwan.
Na'am, na'am.
Sai kashi na ƙarshe wanda shine almubah.
Mm. Na'am.
Wanda almubah ɗin nan malamai suna bayani a kansa cewa shi almubah shi wato aikin da ba a ce maka ka yi shi ba, ba na farko ba a ce ma wajibi ba ne, kuma ba a ce ka aikata shi ba mustahabbi ne, sannan kuma ba a ce kada ka aikata ba a matsayin haram, kuma ba a ce maka kada ka yi shi ba makruh ne.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Eh, a matsayin haram. Makaruhi, na'am. To, babu hani a ciki kenan.
Ba umarni babu hani a kansa. To wannan shi ake cewa wato wani lokacin Bahaushe yana cewa da yinsa da barinsa da ɗaya, in ka ga dama ka yi ba yabo ba fallasa, in ka ga dama ka bari.
Ya ce da ɗaya. Mm. Ba, na'am. Na'am.
To amma a nan malaman makarantar Ahlul Bait
Mm. Baiti. Mm.
suna ɗan raba shi zuwa kaso biyu, cewa shi mubah ɗin nan akwai mubahin da kawai daman so ake fa ka zama ka sakata kawala.
Na'am. Mm. Na'am.
Misali yanzu kamar shan ruwa, ba a ce maka kada ka sha ruwa ba yanzu ko kuma sha ruwa.
Eh. Mm. Mm.
To ana so ka zama kana da yanci, duk sanda ka ga dama ka ɗau ruwa ka kwankwaɗi kayanka,
Mm. Na'am, na'am.
ko ba haka ba ne?
Na'am.
Kaman ka ɗau rigan nan ka sa ko kar ka sa, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Ko ka tashi ka fita ka tafi can ka ɗan yawata, ko ka tafi ka ɗan yawata.
Na'am.
In ka ga dama ka kwanta, in ka ga dama ka zauna, in ka ga dama ka je ka siyo wani abin ka ci.
Mm. Mm.
To duk waɗannan abubuwa ɗin abubuwa ne wanda an bakka Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ka zama cikin ka sakata ka wala ta wannan ɓangare ɗin.
Mm. Mm. Mm, na'am. Wato an baka 'yancin kanka ne ka yi yawa.
An baka ‘yanci, mutlaqul inan, wato kamar hukunce-hukunce wani linzami ne da suke kamar doki ne yana da linzami.
Na'am, na'am. Mm. Na'am.
Kaga mahayin doki sai inda ya ja linzami nan doki zai.
Nan doki zai.
To hukunce-hukunce kamar wani linzami ne da yake saita ɗan adam.
Na'am.
To a nan sai aka ce mutlaqul inan, an sakan maka wannan linzami ɗin.
Mm. Mm, na'am.
Al'inan wato linzami. To an sakar wa mutum linzamin nan sai ya zama yayi yadda yake so ta wannan janibin.
Na'am. Mm, mm. Na'am, na'am.
To amma kuma nan malaman akhlaq da suka shigo cikin mas'ala ɗin sai suke cewa to hatta shi kansa shan ruwa za ka iya shansa da nufin cewa na sha wannan ruwan domin na samu ƙwarin gwiwa ta na bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm. Mm, mm. Na'am. Mm. Na'am, na'am.
Sai suka ce to a nan ma tunda da nufi mai kyau ka zo sai ka samu lada.
Mm. Mm. Sai ka samu lada.
Wato ɗan adam yana da garaɓasa musulmi ta ko'ina ya abin da aka ce ba lada ba alhaki ɗin ba sai ya karkatar da shi ta yadda zai iya samun lada.
Mm, mm. Mm, mm. Na'am, na'am.
In za ka ci abinci sai ka ƙudurta wannan lomar da zan sa a bakina zan sa ta ne don na samu ƙwarin da zan bauta wa Allah ko na samu ƙwarin da zan taimaka wa addinin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm. Mm. Na'am. Wa ta'ala, na'am.
Kaga a nan ma sai mutum ya samu lada.
Mm. Na'am.
A taƙaice za mu ga cewa hukunce-hukuncen nan guda biyar kenan. Akwai wajibi, akwai haram, akwai ƙannansu guda biyu, mustahab da makruh, akwai kuma cikon na biyar wanda ake ce masa almubah.
Mm. Na'am. Mm, na'am. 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 Mm. Almubah.
Na'am.
Haka ne. To alhamdulillah, lallai malam kai mana bayani masu gamsarwa. Kuma 'yan uwa, kamar yadda aka sani, daman mukan tafi hutu rabin lokaci in lalle lokaci ɗin ya riga ya karatu haka. To yanzu ma ina ganin lokaci ɗin ya riga ya yi wanda za mu tafi hutu rabin lokaci.
Insha Allah in kuma mun dawo, malam zai ƙarasa mana sauran bayanai kamar yadda malam yake mana. Da fatan za ku kasance tare da mu insha Allah.